Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Bahaguwar Masarauta wanda Aisha Maman Madina ta wallafa. A ɓangaren Gozo Makyauta, jikinta kam ya warware har ma ta murmure domin ta samu cikakkiyar lafiya, sannan har zuwa yanzu Boka Donus ɗin bai sake jefo mata wani tsafinsa ba ko takubbar asirinsa ba a mafarki, domin kuwa tabbas ya tsorata ran nan da gargaɗin da aka yi masa a mafarki da ya tafi da nufin hallaka Kyautar. Ganin a yanzu ba shi da ƙarfin iko ne a kanta da ahalinta yasa ya saurara har ya gama yin wani shiri mai zafi wanda zai samu nasara a kansu a duk lokacin da zai sake hasaso su a littafinsa. Ita ma Kyautan tuntuni ta daina kutsa kanta cikin zurfafa tunanin cewa lallai sai ta dawo da Yarima Abdulmalik ɗin garin Garkuwa. Tunda har ya tabbatar mata da cewa zai dawo kuma ta silarta, ta san insha Allahu Rabbi zai dawo ɗin, amma kasancewar ya ce ba a yanzu ba ne lokacin dawowar tasa, ta daina wannan yunkurin har zuwa lokacin da Allah zai kawo lokacin bayyanar tasa. Wanda a haka ma ita ma ta ci gaba da sabgogin gabanta da sana'arta ta karɓar haihuwar da take yi. Suna samun abin da suke rufe asirin junansu, ita da jikokinta wato Kabiru da kuma Halimatu Sa'diya. A can garin Garkuwa kuwa, yau ma dai kamar kullum haka Gimbiya Bilkisun ta tashi jikinta babu wani kuzari. Gashi yau ta sha alwashin ganawa da Donus, domin idan har ta biye wa jikin nan nata ba za ta iya yin komai ba. Wannan dalili ne yasa ta miƙe tsaye da ƙyar a cikin zafin nama, ta shiga raba jikinta da duk wata sutura har ta koma tsirara haihuwar uwarta a gaban wannan madubin nata na tsafi da yake cikin keɓantaccen ɗakinta. Sannan ta ɗauko wannan ruwan da take wanke fuskarta da shi na ganawa da boka, ta wanke fuskar tata, ta tsaya tana kafe madubin da ido. Ba ɓata wani lokaci ba kuwa Boka Donus ɗin ya bayyana akan madubin, sai ƙaiƙaila dariya yake yi. Ya ɗauki tsawon lokaci yana dariyar, sannan ya fuskanci Gimbiya Bilkisun yana kafe tsiraicinta da kallo. Kallonta ya ci gaba da yi yana sakin wani murmushi, sannan ya ce, "Gimbiya Bilkisu, sarautar matan mai martaba, yau ne kaina ɗin nan ina matuƙar alfahari da yanda na ganki, wanda dama mu aikin mu ai kamar yankan wuƙa ne mai tsananin kaifi da tasiri. Duk inda muka yanka dole ne jini ya fita. Hakan ne yasa nake amfani da wannan damar nake taya ki murnar ɗaukar wannan cikin da yake jikinki cikin ƙoshin lafiya, sai ninkaya yake yi. Sai zancen abin da ke tafe da ke kuma shine babu wasu magauta a cikin lamarinki, domin kin fi ƙarfin ko suwaye, kawai dai kina yin laulayi ne." Wata ajiyar zuciya Gimbiya Bilkisun ta saki, sannan ta ɗan yatsa na fuska tana mai shafa mararta. Ta kalli Boka Donus ɗin ta ce, "Haka ne ranka shi daɗe, ina mai alfahari da kasancewa a tare da kai, domin dukkan bukatuna na duniyar nan suna biya a kan kari, amma kam wannan laulayi yana damuna. Na fahimci na ɗauki wannan yaron cikin ne tun ranar da na fara jin wannan sauyin yanayin a tattare da ni, har ta kai ina mamakin cewa haka mata ke ɗaukar ciki ko kuwa nawa cikin ne ya zo da haka." Ta ƙara zancen tana ƙara shafa saman mararta. Wani murmushin ya sake har yana wangale bakinsa. "Tabbas wannan cikin da ke kwance a cikin mahaifarki ya sha bamban da na sauran cikin da wasu matan ke ɗauka, domin aiki ɗin ta daban ce, sannan wannan cikin da zaki haifa ma na daban ne a cikin 'ya'ya. Dama me yasa kike tunanin cewa ɗan da zaki haifa ko 'yar da zaki haifa zai zama daidai da sauran 'ya'ya gama gari?" Wani irin daɗi ne ya ratsa zuciyar Bilkisu, domin ita iya fahimtar ta, ta gamsu tabbas cewa ɗan da za ta haifa ɗin ne ya sha bamban da sauran 'ya'ya a wurin kwarjininsa da sauran mutane, wanda wannan dalili ne kuma ya sa komai nasa ke shan bamban da ɗaukar cikinsa da sauran 'ya'ya. Ita har ga Allah san bata kawo wani tunani saɓanin wannan ba a cikin ranta, kuma abin ya matuƙar yi mata daɗi. Ashe ashe bata sani ba ta yi bonono, wato rufe ƙofa da ɓarawo, wanda ashe tana can ƙasa tana dabo ne. A haka dai suka ci gaba da tattaunawa tsakaninta da Boka Donus ɗin cewa sai ta haifi magajin Sarki Abdulrahman ɗin na ban mamaki, sannan ta ci gaba da zamansa hankalinta kwance. Babu wasu magauta da suka isa su yi tasiri a kanta sai ta haife wannan cikin da ke jikinta lafiya. A kusan haka suka rabu, Boka Donus ɗin gabaki ɗaya hankalinsa kacokam da sha'awarsa ya koma kan Gimbiya Bilkisu, domin kuwa tun sau ɗaya da ya tara da Bilkisun a kullum wutar ƙaunarta ce take bala'in ruruwa a cikin zuciyarsa. So da ƙaunarta yake yi sosai, domin gani yake yi a yanzu ai sun riga da sun zama abu guda shi da ita, wanda a haka da ya yanke shawara yau ko da a mafarki ne tabbas sai ya kasance da ita domin samun nutsuwar zuciyarsa. Gashi ita ya rufe ta a baibai, domin har zuwa yanzu babu wani abu da ta fahimta dangane da wannan cikin da ke jikinta. A ɓangaren Suwan Bai kuwa, yau kam ta kama ranar da za su yi zama na ƙarshe akan wannan matsalar tasu, domin ya ƙudurce a wannan karan dole ne a kawo ƙarshen komai. Ko da kuwa ta kama ne za su fitar da maitarsu ne a fili, to wallahi za su yi domin yin dukkan wani abin da ya kamata.
Miƙewa Wambai ya ci gaba da faɗakar da su manufarsa ta kowane hali sai ta biya, tunda idan suka ci gaba da tafiya a haka to tabbas ya san a banza ne man kare, tunda gashi a yanzu haka a banza sarkin dogarai Hamza ya mutu, wanda ma da a ce buƙatarsa ta biya to ba wani abu da zai dame su da mutuwar tasa. Bayan Wambai ya ƙarasa nasa jawabin ne Ciroma ya miƙe tsaye ya ce, tabbas ranka shi daɗe sabon sarkin garin Garkuwa, ya zame mana dole wannan zaman ya kasance zaman mu na ƙarshe ko da ba ma so. Ya zama dole mu kawo ƙarshen komai a yau. A ce abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa sai ka ce ƙwan makauniya, amma kuma akwai wani hanzari da nake so mu yi ba gudu ba. Ina so mu san cewa duk wani abu da hankali bai yi shi ba to fa zafi da gaggawa ba za su taɓa mallaka mana shi ba. Domin idan har idan mu suka ci gaba da rufewa akan biyan wannan buƙatar tamu ko ta halin ƙaƙa, to ina mana albishir da cewa kamar yadda aka rasa ran sarkin dogarai Hamza, a haka da ɗaiɗai da ɗaiɗai za mu yi asarar rayukanmu a banza. Kun ga kuwa idan har muka karkare a haka, ai babu wata riba da muka samu face muguwar asara. Kuma gwanda yin asarar komai a wurinmu idan har ba ta rai ba ce. A domin haka ina so mu yi zurfin tunani akan wannan al'amari, domin duk rayukanmu suna da matuƙar muhimmanci a wannan lokacin, don haka bai kamata mu yi wasa da su ba. Tabbas ranar biyan buƙata rai ba a bakin komai yake ba. Amma ina so ku sani babu nama rayukan a cikin wannan karin maganar, domin akan wannan biyan buƙatar ba za mu taɓa bari mu sake rasa wata rai a cikinmu ba. Tunda yanzu gashi ran sarkin dogarai Hamza ya tafi a banzar bazara, ya mutu a tsakiyar gidan nan a wulakance. Sai da Ciroma ya ƙare zancen sannan Madaki ya karɓa da cewa wannan maganar kam ta Ciroma haka take, rayuwar dukkaninmu nan na da matuƙar muhimmanci a tattare da mu, don haka ya kamata mu bi komai a kimtse. Wanda ne shawara ta a nan guda ɗaya ita ce, me zai hana tunda a nan garin ma muna da manyan shahararrun matsafa da bokaye, mu tafi mu samu ɗaya daga cikin su mana, mu nemi shawararsa domin mu ji, saboda a wannan karan kam dole ne mai girma Wambai ya karɓi jagorancin ragamar garin Garkuwa da kewaye. Bayan Ciroma ya kammala nasa jawabin, Turaki ya ce, haka ne fa Madaki. Bayan Ciroma ya gama nasa jawabin, Turaki ya karɓe da faɗin, haka ne kam, amma ina so ka sani duk shahararrun matsafan da ke garin nan komai tsafin su ba lallai ne yayi tasiri akan mai martaba Sarki Abdulrahman ɗin ba. Sannan ina so mu sani manufar mu fa mai tsauri ce, ba zai yiwu a ce muna raba wannan sirrin namu muna fallasa shi a cikin mutane ba, saboda tsaro kawai ba don tsoro ba, saboda shirin gudun ko ta kwana. Amma ni a tawa shawarar shine dukkaninmu muna da labarin shahararriyar bokanyar nan, wato bokanya Ragajatu. Matsafiya ce tabbatacciya, sannan tana aiki da manya-manyan shahararrun baƙaƙen aljanu, sannan asalinta 'yar bahaguwar masarauta ce tsatsanta, domin an ce asalin kakan babanta ma yana cikin ɗaya daga cikin yaran Sarki Lagaruz, wato Lambas, na hannun damarsa a wancan lokacin, wanda akwai sarrukan tsafi tun na tushen tushen wannan garin namu na Garkuwa a hannunta, wanda kakan babanta ya gadar mata. Kun ga tabbas a nan asirinmu zai rufu. Sannan wannan yaƙin taimakon kai da kai ne a tsakaninmu da ita, domin ita kanta za ta so wannan mulkin ya dawo hannunmu. Domin idan har muka yi nasarar kawar da sarki, ita kanta za mu ɗaga darajarta a gaba fiye da wannan. Ni a tawa shawarar kawai mu sanar da ita, sannan idan ta ba mu aiki da dokoki kawai mu bi ta kansu ba da wasa ba. Turaki ya faɗa yana kallon sauran 'yan kwamitin nasu domin jin ta bakin su, wanda kallo ɗaya ma za ka yi musu ka fahimci cewa lallai sun gamsu da shawarar tasa ta zuwa gurin bokan yara Gajatu. Miƙewa tsaye Wambai yayi, sannan ya kalli dukkaninsu ya ce, na gamsu da wannan shawarar taka Turaki, kuma sanin kanmu ne a nan cewa ba a bori da sanyin jiki, sannan daga nan zuwa inda bokan yara Gajatu take tafiyar wuni ɗaya ce akan dawakai, sannan tafiyar kwana ɗaya ce da wuni ɗaya akan sawaye. Saboda haka yau ba sai gobe ba, ina so a shirya mutum uku ko huɗu domin yin tafiyar da su wannan tsauni inda boka Ragajatu take. Za a tafi akan dawakai ne domin tafiyar ta yi mana sauƙi. Sannan za a ba ku dakaru kamar mutum biyar haka wanda suke daga cikinmu domin raka ku yin tafiyar, amma kuma ba za ku yaɗa manufar mu a gabansu ba. Idan har kun ƙarasa wurinta za su jira ku ne daga ɗan nesa, wanda na san tunda a yanzu ɗin safiya ce zuwa yamma kun isa, sannan za ku iya juyowa kafin asubar gobe kun ƙaraso cikin garin nan. Wambai ya ƙarasa zancen nasa, wanda kuma dukkaninsu shawarar ta yi musu daɗi kuma sun gamsu da ita. Mutum huɗu aka ɗauka a cikin tawagar yin tafiyar. Madaki shine shugaban wannan tafiyar, sai Ciroma, sai Waziri da kuma Taraki, wanda a cikin su shida ɗin sai ya rage saura sarkin gida da Wambai ne kawai ba za a yi wannan tafiyar da su ba. Haka suka fito waje, Wambai ya faru wasu daga cikin manyan yaransa da dakarunsa, ya zaɓo mutum biyar maza lafiyayyu a cikinsu, sannan ya shaida musu cewa za su raka su tafiya ne wani ɗan ƙauye, wanda kuma suka amsa masa cikin ladabi da biyayya. Sannan suka fara shirin yin tafiyar. A cikin dakarun su biyar na Wambai sun haɗa da Sagiru da Amiru, sai kuma Ili da Audu da Ɗan Bala, wanda aka suka shirya tsaf domin jiran fitowar su Madaki da suka tafi gida wurin yin Shirin tafiyar. Bayan dawowarsu ne ba tare da wata wata ba suka kama hanyar ta yin tafiyar. Suwan bai da sarkin gida sai faman yi musu fatan isa da dawowa lafiya suke yi har suka ɓace wa ganinsu suka fara fita cikin jejin wajen garin, sannan Suwan bai da sarkin gida suka bar wurin. Shi kam Sarki Abdulrahman ɗin san bai san wainar da ake toya masa ba a cikin wannan masarauta ba, ba shi da labari. Haka dai suka dinga tafiya akan duwatsu da ɗan guzurinsu har lokaci ya fara shigewa, domin rana ta fara disashewar haskenta, wanda a yanzu kuma sun tsunduma a cikin wani irin mugun bakin surkukin daji wanda har suna saka ran nan da wasu daƙiƙu za su iya ƙarasawa gurin bokan yara Gajatu. Madaki ne ya kalli Taraki ya ce, "Taraki, akwai fa buƙatar miya da ɗan ƙaramin zangon mu a nan, domin tunda muka fara wannan tafiyar dukkaninmu ba mu huta ba, yin fitsari ne kawai ke tsayar da mu a hanya. Don haka ina so mu samu guri mu tsaya mu huta, mu ci abinci, sannan mu sha abin sha. Idan da masu ra'ayin yin sallah su yi, sannan mu ɗora, wanda ina jin ma ai mun kusa ƙarasawa gurin nata ko?" Madaki ya faɗi hakan, sannan Taraki ya ce, "Abin da nake son faɗa kenan yanzu. Ai a haka ma mun yi ƙoƙari, ya kamata kan mu tsaya a nan mu sarara." Wanda yana ƙarasa faɗin zancen suka umarci ayarin tafiyar tasu domin tsayawa su huta, duk kuwa da ban san cewa wannan gurin ba ƙaramin hatsabibin surkukin daji bane mai cike da hatsarin gaske. A haka aka tsayar da wannan dawakai, sannan kowannen su ya sauko yana neman gurin da zai zauna, su kuma dawakai aka ja su gefe ɗaya, su ma suka shiga yin kiwo da ciyayin da ke wurin domin sama wa cikinsu abin taɓawa. Wuri kowa ya samu ya zauna, ɓangaren su Madaki da Turaki da Waziri da Ciroma daban, sannan ɓangaren wannan dakarun daban. Guzurinsu suka fitar, nan fa suka shiga ci da sha har sai da kowa ya ƙoshi. Audu da Sagiru ne suka miƙe da nufin ɗan gusawa a kusa da mutane zuwa wata bishiyar domin yin fitsari. Da ƙarasowarsa wurin, kowa ya samu gu ya duka ya fara fitsari, wanda fara fitsarin Sagiru ke da wuya sai aka ga wani baƙin ƙaton hatsabibin aljani mara tausayi da imani wanda bai fi daƙiƙa ɗaya da fara fitsarin ba a kansa ya shaƙe wuyansa. Nan take jini ya ɓalle a cikin idonsa da bakinsa har da hancinsa da kunnuwansa. Sama Audu ya ga an ɗaga Sagiru ƙololuwa, sannan aka dawo da shi ƙasa, wanda nan take jinin da ke masa zuba a kowace kusurwa ta jikinsa hatta gabansa dubaransa ya koma baƙi wuluk, wanda ko da ya dawo ƙasa tuni wandonsa ya silale ya dawo daga shi sai rigarsa, sannan gashi an ja mazakutarsa an ƙara wani irin mugun tsawon girma da ita na ban tsoro da ban mamaki, sannan duk ga wasu ƙuraje nan sun feso masa sun dabaibaye shi, wanda ana jefo shi ƙasa kuma tuni ya faɗo baya numfashi. Ai da wani irin gigitaccen gudu cike da firgicin tashin hankali Audu ya nufi inda su Madaki suke zaune da sauran 'yan uwansa. Jikinsa sai ɓari yake yi, zuciyarsa na wani irin bugawa a zafafe. A take zube a gaban Waziri, yana nuna musu inda suka tafi shi da Sagiru domin yin fitsari, amma san bakinsa ya kasa har haɗa kalmomin da zai faɗa musu cewa ga abin da ya faru. Ba abin da suke kallo shimfiɗe akan fuskarsa face tsantsar tsoro da yake cikin zuciyarsa. Kuma gashi ya taho a haka sambal, shi ma kowanne nasa bai tsaya sanyawa ba saboda gudun ceton ransa, domin shi duka tunaninsa idan aka gama da Sagiru sai shi. A harzuƙe Turaki ya dubi Audu sannan ya ce, "Kai, kana lafiya kuwa? Duba fa yanda ka zo ka same mu a nan gurin tsirara, menene ya faru? Ka gaggauta sanar da mu menene." Turaki ya faɗa cikin sauti mai ƙarfin gaske. Sam Audu bai damu da rashin wandon nasa ba, face shi irin tashin hankalin da ya gani a tattare da ɗan uwansa Sagiru, wanda lokaci kaɗan halittarsa ta sauya zuwa abin tsoro da tashin hankali. Kallo ɗayan da ya yi masa zuwa biyu ne ya jefa shi cikin wannan firgicin, yana tasowa ya yi gaba neman wurin gudu. Cikin tsawa Waziri ya sake cewa, "Ka shiga hankalinka, ka gaggauta sanar da mu menene ya faru. Ina ɗan uwan naka? Ba ku biyu kuka zagaya ba?" Audu ya dakata da haɗa kalmomin magana a bakinsa a rarrabe sannan ya ce, "An jefo shi baya motsi ya faɗo ƙasa. Mu tafi ku gani, wallahi ranku shi daɗe ku gafarce ni. An sauya wa Sagiru halitta." Ya ƙara shi zancen yana fashewa da kuka, wanda sai a lokacin nema ya samu damar yin kukan saboda tsabar tsoro. Kusan dukkaninsu a tare gabansu ya faɗi ya bada wani irin sauti. Cikin zuciyarsu suna kallon kallo a bayyana Ciroma ya ce, "Mutuwa da canza halittarsa kuma daga zuwa yin fitsari? To zo mu je mu gani." Bin bayan Audu da ya gaba a tsorace, su kuma suna bin bayansa har zuwa wurin da gawar Sagiru take kwance ƙiƙam. Kana kallo ka san tabbas yayi mutuwa mai cike da azaba. Gabaki ɗayansu babu wanda bai shiga tashin hankalin ganin wannan gawar ta Sagiru ba, domin a yadda halittarsa ta sauya kaɗai ya isa abin tsoro da tashin hankali. Fuskarsa tamkar horo, idanunsa duk a kwakule suke suna hawayen jini baki wuluk, sannan ga yadda mazakutarsa ta ƙara tsayi. Abin da ya gwanin tashin hankali, kuma kana Kallonsa ka san baya numfashi. Da sauri Turaki ya kau da kansa gefe ɗaya, jikinsa yana rawa da bari ya ce, "Ku zo mu gaggauta barin wajen nan." Ya faɗa yana yin gaba, su Madaki da Waziri da Ciroma suna bin bayansa kamar wasu ƙananan yara da sauran dakarun, duk jikinsu sai wani irin bari da karkarwa yake yi. Idan Madaki ne suka fito waje, wanda gabansa ke ci gaba da bugawa. Kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci cewa tabbas yana cikin fargaba. A haka ya jajirce ya nuna dakiyarsa akan lamarin, ya haɗiye wasu yawu masu kauri da ɗaci, sannan ya dube su ya ce, "Tabbas ko ba mu faɗa ba kun san an samu matsala, ko na ce muna cikin matsala. A zahirin gaskiya mutuwar wannan yaron ta matuƙar tayar min da hankali. Kwatsam daga zuwa fitsari sai afkawa cikin wannan masifar da ibtila'i. Lallai tabbas wannan ba gurin zama bane, kuma ya kamata mu gaggauta barin wannan gurin, ba kuma tare da mun zauna ci gaba da tattaunawa akan wannan mummunan al'amarin ba, balle har wani abu saɓanin fahimtar mu ya sake faruwa." Madaki ya ce, "Kowa ya kama dokinsa ya hau domin barin wannan wurin cikin hanzari, sannan kuma ba ma buƙatar gawar wannan yaron wato Sagira a tattare da mu, don haka ya zama dole mu shige gaba mu tafiyar mu, mu bar gawarsa a nan gurin." Wani irin kuka Audu ya shiga rerawa, su Ilu da Amiru da Ɗan Bala suka dafa musu baya suna rera wani irin kuka, bakinsa a haɗe sai ka ce masu amshin waƙa. Wata irin jarumta da Waziri bai san yana da ita ba a daidai wannan lokacin ya ji ta same shi a cikin dakiya ya ce, "Kunga, ya isa dan Allah, mutuwa dai ya riga da ya mutu, sannan ba ta inda za mu iya yawo da gawarsa, dole ne mu gaggauta barin wurin nan, shi dai a haka Allah ya yi nasa ƙarshen." Nan suka fara hawa dawakansu suna shirin yin gaba, domin duk ilahirin jikinsu tamkar an zare musu laka. Wasu ma daga cikin dakarun sai ci gaba da kuka suke yi, wanda gashi tuni duhu ya fara sauka, gashi san basu ƙarasa wurin da bokanya daga jatin take ba. Tafiya suke yi amma har duhu ya mamaye ilahirin sassan cikin surkukin dajin, ba wata alama ta ƙarasowa wurinta. Ganin duhu ya sauka ne ya sa Madaki ya tsayar da akalar dokinsa yana nazari a cikin ransa, wanda san bai san cewa zancen da yake a cikin zuciyarsa na cewa akwai matsala ba ya fito fili. Sai da ya tsinci kansa da jin Turaki na cewa, "Tabbas kuwa akwai matsala. San ban yi tunanin cewa za mu iya kaiwa wannan lokacin ba mu ƙarasa inda muka dosa ba, wanda kuma duk da haka ba za mu yi tafiya a cikin wannan daren ba. Ya zama dole duk yadda muke ji mu jure, ko yanzu mu sake yada zango a nan wurin har zuwa fitar rana tukunna mu ɗora da tafiyar tamu, domin dai kuna gani babu gari gabas, babu gari a yamma, babu shi a arewa, babu motsi a kudu ko hagu ko damar mu." Shiru dukkaninsu suka yi, sai Waziri ya ce, "Ya zama dole kam mu tsayar da wannan tafiyar a wannan gurin, domin ci gaba da yin wannan tafiyar da muke yi ya fi tsayawar tamu hatsarin gaske. Kowannensu sakowa ya daga kan dokin, sannan suka ɗaure su a gefe guda ɗaya suka fara kiwo, wanda su ma gefe ɗaya suka dawo suka zauna jigum-jigum da su. Sai a lokacin ne Amiru ya sake lura da cewa har a wannan lokacin Audu zigidir yake. Rigarsa ya ciro ya bawa Audu ya ce, "Ɗaura a jikinka," wanda daga wannan lokacin ne suka zauna suka ci gaba da bitar zancen nasa a tsakaninsu. Su masu Madaki maganar ce suke tattaunawa. Sai a wannan lokacin ne Amiru ya dubi ɗan Audu bakinsa na rawa ya ce, "Ai ya kamata a yanzu kam a ce mun fuskanci alƙibla ko, domin ci gaba da zama haka nan ba zai taɓa haifar mana ɗa mai ido ba. Gashi ba wani abin da jikina yake bani face tarin matsalolin da muke shirin fuskanta." Dukkaninsu suka amsa da ƙwarai kuwa. Wanda dama in ji masu iya magana sun ce wuya ke saka arne sallah. Da a gida ne dukkaninsu hatta su Madakin ba wani damun su yin sallar yayi ba a cikin lokacin jam'i. Amiru kuma dama ya ɗan fi kula da addini a cikinsu, ba su da wani dogon guzuri tattare da su a yanzu, domin kuwa san ba su yi tunanin cewa zuwa wannan lokacin ba su ƙarasa wurin bokan yara ga Jatu ba har su ɗau hanyar sa dawowa ba. Ɗan ƙoƙunan ruwansu kowa ya ɗauko, sannan suka tsaya a wuri ɗaya, masu jin fitsari suka yi, sannan suka fara ɗaura alwala a cikin maneji da ruwan nasu, sannan suka zo suka fara gabatar da sallolin da ke kansu. Ba don wannan tashin hankalin mutuwar ta Sagiru ba, babu wanda ya tunanin rama salloli a cikinsu. Su Madaki da Ciroma da Waziri da Turaki su ma dukkaninsu tashi suka yi zuwa yin sallar, wanda sallar kawai mafi yawancinsu suke yi, amma sam ba wai don hankalinsu na akan yin sallar ba, zukatansu gaba ɗaya ba a fannin yin sallar suke ba, wanda dama kusan haka duk 'yan asalin bahaguwar masarauta suke, da yawansu ko musulmansu ba wani damunsu addini yayi ba, domin sun fi daraja al'adarsu da tsaface-tsafacensu sama da komai, kawai dai suna amsa sunansu na musulmai ne. A haka dai suka ci gaba da sallar, bayan kowa ya gama ne suka shiga tattaunawa akan wannan abubuwan da suka faruwa da su da ma masu shirin faruwar, domin ko shakka ba sa yi zuwa yanzu ya isa a ce sun ƙarasa wurin da bokan yara ga jatin take, amma kamar waɗanda suka yi ɗimuwa sun kasa ganin wurin. Duk ta ɓangaren da suka dosa sai daɗa afkawa suke cikin surƙuƙin dajin da suka rasa menene tsanin fitarsa a ciki. Haka dai suka ɗan tsakuri abinci daga cikin guzurinsu har dai zuwa safiya su ga yadda Allah zai yi da su, wanda bayan sun Gama ne dare ya fara tsalawa suka haɗe guri ɗaya, wanda a yanzu suka koma su takwas cif, su Madaki su huɗu ne, sannan dakarun su masu huɗu. A haka dai suka shiga bacci cikin fargaba da tsoro, wanda kusan dakarun su ma ba bacci suke yi ba, kawai dai suna lafa ne a wuri ɗaya. Mi sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo ma shiri na gaba.
Ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan.